Zanga-zanga a Iran, mutum 40 na Israel duk an kama su.
A to wannan raɗe-raɗi dai shi ne ake ta yamaɗiɗi da shi a wannan lokaci, ganin Ayatollahi yana baza capacity a wannan lokacin, shine ake kawo masa wannan tarka-tarka cewa a ƙasarsa wato Iran ɗin ana yin zanga-zanga. To wannan ita ce gaskiyar magana. 'Yan Isra'ila ne aka aika su domin su tayar da tarzoma kuma su nuna kamar ana zanga-zanga, shine ya sa aka sami wasu gidan talabijin ɗin da kuma gidan jaridu aka wallafa wannan labari. Amma wannan labari ba shi da tushe, ba ma zanga-zangar gari ba ce ba, a'a, ɓata gari ne aka shigo da su domin dai a ga an kawo nakasu a kan wannan abin da ake yi. Kuma ba wata ake zarga ba, Amerika ce da kitsa wannan abubuwan domin ta ga ta gallaza wa ita Iran ɗin, ta shiga ta yiwo mata leƙen asiri, ta ga wasu abubuwa da irin nukiliyoyinsu da suke harhaɗawa dai da kuma abubuwan yaƙi da kuma dabarun yaƙi. Shine aka shirya mutane 'yan Isra'ila aka tura su wannan waje, aka shigar da su da daddare domin su je su gudanar da wannan abu, domin a baddala kan abin a nuna ga abin da ake yi a wannan lokaci. To tuni dai jami'an tsaro suka kama wa'annan mutum 51  'yan Isra'ila da suke so su tada zaune tsaye a cikin wannan guri. Ma yanzu Ayatollahi yana cikin ƙoshin lafiya, komai ana yin sa kuma a yadda ake so. Har yanzu American tana so ta kai hari, ita kuma ƙasar Iran ɗin ta ba da martani akan cewa ita ba ma sai a shirye take da yanzu yanzun nan ta tura missile ɗin Amerika da kuma duk inda take so ta tura, ita ba ta jin tsoron Amerika. To ana ta kuma raɗe-raɗin nuna cewa ai Ayatollahi ai ya gudu, ai kuma baya gari, waye waye. To duk ma wannan rahoton ƙarya ne ake ta wallafawa. So ya kamata mutane su san irin labarin da ya kamata su dinga ɗaukowa suna watsawa. To meye ra'ayinka akan wannan labari da muka kawo? Wani fata za ka yi wa Ayatollahi? Wani fata kuma za ka yi wa gwamnatin Amerika a wannan lokaci? Duka rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta akan wannan abu da ake tattaunawa a kansa na Ayatollahi, zanga-zanga da ake yi, wato gaskiyar magana akan zanga-zanga da ake yi a Iran da kuma gudun Ayatollahi da aka ce ya yi, an neme shi sama da ƙasa an rasa. To menene ra'ayinka akan wannan labarin? Shin wani fata kake yi wa ƙasar Iraq a wannan lokaci da take samun matsin lamba daga gwamnatin Amerika, amma har yanzu gwamnatin Amerikan ba ta samu galaba ba a kanta? Yanzu ana dai kankankan ne, wannan ya tura, wannan ya tura, har yanzu dai ana kashewa kowane ɓangare mutane. Kuma a yanzu ma Hezbollah ɗin ya yi magana, Ayatollah ɗin ya yi magana akan cewa zai yi kai wani hari mummuna idan dai shi wato Trump ɗin ya sake magana. MDTV Hausa.